Alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Alhaji Ibrahim Dan Malikin Gidan Goga, kuma ni ne mai ba ministan tsaro shawara akan hidimomin siyasa na wannan ƙasa, ba wai Zamfara ba kawai. Zan yi amfani da wannan dama domin mu miƙa cikakkiyar godiyarmu ga al'ummar jihar Zamfara, musamman 'yan jam'iyyar APC. Mai girma minista na tsaro Dr. Bello Muhammad Matawalle ya kawo ziyara ta yin bukin sallah da kuma hawan idi tare da ganawa da mutane a wannan jiha tamu ta Zamfara. Musamman kuma ya tafi a Maradun ranar sallah domin hidimomin sallah da kuma yanka da aka saba da ganawa da mutane. A wannan karon mai girma minista ya gayyato ƙananan hukumomi guda 14 na wannan jiha, kuma inda kowace ƙaramar hukuma ta zo da mutane guda 100-100 daga ƙananan hukumominsu domin ganawa da mai girma minista. Alhamdulillah, rana ta farko mun fara wannan hidima tare da Northern Zone, wanda ya ƙunshi Birnin Magaji da Ƙauran Namoda da Zurmi da kuma Shinkafi. Sannan a rana ta biyu ko muka gana da ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe da Bungudu da kuma Maru. A rana ta biyu da aka yi wannan taro na ganawa da muhimman mutane, musamman 'yan siyasan mu, mun gana da mutane da ke cikin mazaɓar shi, wato ƙananan hukumomi guda shidda: Gumi, Bukkuyum, Anka, Talatan Mafara, Bakura da kuma Maradun. Rana ta biyu kenan. Kamar yadda na ce, a rana ta farko an gana da ƙananan hukumomi guda shidda wanda suka ƙunshi Northern Zone da kuma Central Zone. To, ko bayan wannan ganawa da aka yi da 'yan siyasa na APC, da girma minista kuma ya gana da 'yan uwa da abokan arziki da masu yi mashi fatan alheri a cikin wannan jiha. Dama alkawali ne mai girma minista ya ɗauka cewa duk bayan watanni zai shigo cikin wannan jiha domin ya gana da mutane, masoyan shi da magoya bayan shi. Idan ba ku manta ba, a cikin watan Disamba na shekarar da ta gabata, lokacin bukukuwan Kirsimeti da hutu da aka yi na sabuwar shekara, mai girma minista ya shigo a wannan jiha kuma ya zauna a Gusau ya yi kwanaki guda 3, kuma muka je a Maradun muka yi kwanaki guda 4 domin da Kirsimeti a cikin wannan ƙasa. Kuma ya zo domin kusan wannan lokaci ne kawai ake samu na shigowa cikin jiha idan an samu hutu mai tsawo domin a gana da mutane. Alhamdulillah, lokacin da mai girma minista ya zo, mun san an yi alherai da dama a wancan karon. Abokananmu Kiristoci da suke a cikin wannan jiha da sauran abokanan zama, an gudanar da alherai gare su a cikin wannan jiha. Kuma alhamdulillah, sauran 'yan siyasa ma wanda aka gana da su, mafi yawancin mutane sun san menene ya gudana a wannan lokaci. Mai girma minista ya samu sati guda a wancan karan, kuma bayan komawar mai girma minista a lokacin bukukuwan sallah karama da azumi a nan cikin jiha, mun san irin alherai da suka sauka a cikin wannan jiha da kuma taimako da aka baiwa mutane. To alhamdulillah, a wannan sallah ma, babbar sallah da aka zo, na tabbatar da kuna sane da cewa mai girma minista ya raba raguna a ƙananan hukumomi, an taimaki mutane da abinci kala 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 a cikin wannan jiha. Don haka duk abin da mai girma minista yake yi shine domin ya taimaki mutane kuma ya gana da mutane wanda suke a cikin wannan jiha, masoyan shi da magoya bayan shi. Irin wannan hidima za ta ci gaba, kuma kamar yadda muka ce, duk bayan wata 3 ko 4 ko 5 mai girma minista zai shigo a cikin wannan jiha domin ganawa da mutane, domin a samu a tattauna kuma a ga juna, 'yan uwa da abokan arziki. Don haka zan yi amfani da wannan dama a madadin mai girma minista domin in miƙa cikakkiyar godiyarmu, musamman godiyar shi ga al'umma, musamman shugabanni na jam'iyyar APC a cikin wannan jiha. Tare da su aka zo aka yi wannan hidima, kuma su ne duk suka yi tsare-tsaren da ya kamata a kira mutane a taho da su a cikin wannan tafiya domin a gana da su. Kuma za mu yi amfani da wannan dama, bayan jam'iyya da muka gode mata, za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa cikakkiyar godiyarmu ga ɗaiɗaikun mutane muhimmai wanda suka samu lokaci daga nan Gusau da kuma sauran ƙananan hukumomi suka tafi takanas ta Kano har cikin garin Maradun domin gaisawa da mai girma minista. Za mu kuma yi godiya ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suke a Maradun da kuma wannan ƙaramar hukuma da kuma 'yan siyasa na Maradun a mahaifashi, wanda su ma sun zo sun gana da shi, an tattauna abubuwa muhimmai domin a ƙara samun alherai na gudana a tsakaninmu. Bayan wannan, mai girma minista a ƙarshe ya yi hira da 'yan jarida, kuma su kansu za mu miƙa godiyanmu gare su na samun dama su zo domin a yi wannan hidima tare da su. Kukan ku Online TV, ban samu ganin ku a wajen wannan taro da aka yi ba, ya ƙila ba ku samu gayyata a cikin lokaci ba. To kuma shi yasa a yanzu na ce ya kamata ku zo Online TV kawai in gana da ku, mu tattauna da ku, kuma in gaya muku wannan saƙo domin a samu a isar da shi ga jama'a a cikin wannan jiha da kuma wannan ƙasa gabaki ɗaya. Wannan shine muhimmin saƙon da muke so mu gabatar da kuma godiya. Don haka a madadin mai girma minista muna godiya ga al'umma gabaki ɗaya, ba wai 'yan jam'iyyar APC kawai ba, a'a, dukkanin masoya wanda ke ƙaunar wannan tafiya ta Bello Matawalle, to muna ƙara jaddada godiyarmu gare su. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda na ce, za mu ci gaba da shigowa a hankali ga akai-akai domin ƙara sada zumunci a tsakaninmu da al'umma da ke cikin wannan jiha. Za mu iya cewa ba wata tafiya ba ce wadda aka zo kacokan domin hidimar siyasa kawai. Wannan lokaci zai zo, mun san lokaci zai zo da za a samu fara waɗannan hidimomi na siyasa, duk da yake na ga tun siyasa ba ta fara ba, abubuwa na ta faruwa a cikin jiha da kuma batutuwa wayansu su bai kamata ma a ji su ba, muna jin su mutane suna yi, wayanda ku 'yan jarida zan yi amfani da wannan dama domin in gargaɗe ku kuma in ja hankalinku. Don mutum yana siyasa ko kuma yana son a watsa wata manufa tashi, to ba hujja ba ce ya shigo cikin kafar yaɗa labarai irin taku, mutane masu mutunci wanda suka san menene ƙa'idojin wannan aiki da kuke yi. Ba komi ne mutum zai buɗe bakin shi ya faɗi kai ɗan jarida ka ɗauka ka yaɗa mutane ba, don wani idan ka yi za ka haddasa husuma ne a cikin ƙasa, wani kuma idan ka yi za ka jefa kanka a cikin hitina ne. Kai mai gidan talabijin ɗin ko gidan rediyo, ya kamata ku zama masu hankali kuma ku zama masu tunani akan abubuwan da ake muradin ku yaɗa, saboda wasu 'yan siyasa suna son su yi amfani da ku domin su cimma muradansu kuma su cimma manufofinsu, waɗanda su waɗannan manufofin suna iya musu daɗi, amma ku ba zai muku daɗi ba, saboda akwai dokoki a cikin ƙasa waɗanda suke guiding ɗin ya kamata ku yi aiki. In kuka je kuka yi shirme, kuka yi abin da ba daidai ba, to ƙarshen ta duk za a ƙare kotu. Maimakon a tsaya a zauna a yi abin da ya kamata, kuma sai a ƙare ana faɗa da juna, ana husuma da juna, abin da bai kawo kallo ba. Don haka zan yi amfani da wannan dama da ku 'yan online TV ko kuma generally new media, duk ya kamata ku, na san mafi yawancin ku wasu ku professionals ne, kuma kuna zuwa kuna karatu, kuna training. Ya kamata ku san abin da ya kamata ku faɗi, ku san abin da ya kamata ku yaɗa. Ai duk da wasu labarai da 'yan jarida ke yaɗawa a cikin wannan ƙasa suna daga cikin abubuwan da ke haddasa husuma. Yanzu misali, ka yaɗa labari ka ce a cikin ƙasa an kashe mutane 100 ko an kashe mutane 200, to wa kake son ka ƙara ma ƙarfi a cikin wannan hidima? Su 'yan bandits ɗin nan ko kuma masu aikata laifi a cikin ƙasa, ai su kake so ka ƙara yaɗa ma manufofinsu. Don haka abin da ya kamata ku yi shine menene nasarar da sojoji suka samu a cikin ƙasa wajen ƙoƙari da yaƙi da ta'addanci Ko aikata laifuffuka a cikin ƙasa. Ba wai kada ku yi azarbaɓin ba da labarin an kashe mutum kaza, an yi kaza, an yi wanda ba daidai ba, ko a ɗauko gawakin mutane ana talla. Wannan duk ba tsari ba ne wanda ya kamata a ce ya taimaki tafiya ta samun zaman lafiya a cikin ƙasa. Amma abin da hukuma ke yi, wanda gwamnati ke yi, da ƙoƙarin da take yi, shi ya kamata a dage akan yaɗawa, saboda sojojin nan da kuke gani suna ganin labaran da kuke sawa, suna karanta online. Duk abin da zai karye musu gwiwa ko ya ƙara kawo ya karyar da karsashin su, to bai kamata a ce shi ɗan jarida ya yaɗa wannan ba, don zai ƙara daɗa kawo rashin zaman lafiya a cikin ƙasa. Yanzu kamar wannan jiha, idan ba ku yaɗa alheri ba a cikin wannan jiha, to bai kamata a ce kun yi abin da zai zama sharri a cikin wannan jiha ba. Yanzu wannan jiha ai dukkanin ku kun sani akwai hanyoyinmu wanda shekara 4 da suka wuce ana iya bin su, yanzu ba a iya bin su. Yanzu abin mamaki, idan ka tashi wai za ka je daga Gusau zuwa Ƙaura, ba ka iya bin wannan hanya. Da zarar ƙarfe 5 zuwa 6 ta yi, an samu matsala. Ba za ka iya tafiya daga Ƙauren Namo da ka je Zurmi, ka je Jibiya ba. Ba za ka iya bin hanya daga Ƙauren Namo da ka ce za ka je Shinkafi ba. Yanzu mutanen Gumi idan suna son su zo nan, ina suke biyowa? Ta Sokoto. Saboda idan ka ce za ka bi ta Anka ka je Bukkuyum, ka je Gumi, to rayuwarka ce kake son ka salwantar. Don haka ya kamata ita hanyar Ɗan Sado ba ma magana ta ake ba. So mu da muke wannan magana mun san da cewa shin a Zamfara tsakani da Allah ci gaba aka samu wajen hidimomin tsaro ko ci baya aka samu? Wurare wanda ake iya zuwa a yanzu ba a iya zuwan su. Mutane garuruwa sun tashi sun zama kangayi a cikin wannan jiha. Ni yanzu ban iya zuwa gidan goga in kwana. Mafi yawancin 'yan siyasa mu muna son mu je gida mu zauna mu kwana a cikin mutane, mu sadu da su, ba za mu iya ba. Don cikin al'ummomin wani zai yaɗa labarin cewa wani na nan ɗan siyasa ya shigo, saboda su ma ba taimakon hidimar suke yi ba. Yanzu idan ba al'umma sun lalace ba a cikin wannan jiha ko wannan ƙasa, ya za a yi a ce wai wani wanda ba ɓarawo ba, kusan lahanin da yake yi ma al'ummar ƙasa ya fi ma na ɓarayin? Baka da aiki sai ba da labari wani ɗan kasuwa ne ya tafi Kano, ko kuma zai tafi Kano, zai fita da kuɗi miliyan kaza, ko zai dawo da kuɗi miliyan kaza, a tare shi a hanya a ɗauke shi, ko kuma a zo a kashe shi. Don haka aikin da kake yi ya mafi na ɓarayi lahani. So ni koyaushe abin da nake so in ɗan ja hankalinku shine ku zama masu yaɗa alheri a cikin wannan ƙasa. Kada ku zama masu yaɗa sharri da fitina, saboda wallahi ina gaya muku, saboda kuna yare ba ku sani ba. A rayuwar nan duk mutum, duk abin da ka shuka a rayuwa, wallahi shi zaka girba. Idan ka shuka alheri shi zaka gani, idan ka shuka sharri wallahi shi zaka gani. Don haka mu iyaka mu gargaɗe ku, mun fara wannan aiki ina jin yanzu tsawon kusan shekara 40 tun ana jihar Sokoto ta da. Don haka babu tsari na rayuwa na sha'anin yada labarai da ba mu sani ba a cikin rayuwarmu. Kuma Allah ya taimake mu har yanzu muna raye, kuma hidimomin duniyan nan har yanzu ana yin su da mu. To mu iyaka a matsayin ku na yara ƙanana ko 'ya'ya, mu gaya muku menene ya kamata, mu gaya muku menene gaskiya. Babu alheri wajen ƙoƙarin haddasa husuma ko fitina tsakanin al'umma. Ba wai maganan siyasa ba ce, a'a. Yanzu misali a cikin wannan jiha ai muna da gwamna ɗan PDP ko muna da minista na tsaro, amma a ce wai har yanzu maganar gada muke yi da ku, wai gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya kasa tashi daga nan ya je iske ministan tsaro akan hidimomin tsaron da suka sami Zamfara. Menene wannan? Ya je wurin Badaru, ya je wurin National Security Advisor Nuhu Ribadu, ya je wurin Christopher Musa, amma bai tafi wurin Matawalle ba. To kan wace hujja? Kuma a ce wai tsaro ake so a inganta. Yanzu dukkanin sojojinmu da muke da su a cikin wannan jiha babu wani taimako da suke samu da hidimomin tsaro a cikin wannan jiha. Ba iya zuba musu mai, ba iya ba su kuɗi na allowances, ba iya ba su feeding. Soja idan an kawo shi a cikin jihar ka, duk abin da za ka yi wanda zai tsare mutuncin shi da girman shi, abin da ya kamata gwamnatin jihar ta. Kuma shi yasa suke da security votes yanzu wasu su running to billions a cikin jihar nan ko kuma a cikin jihohin Najeriya. To.
To me ake yi da su? Sai ka iske wai taya ta motar soja idan an fashe ta, local government ba ta isa ta, gwamnatin jiha ba ta ba da kuɗi a sa. To wani irin tanadin kuma ko yaushe a ce wai ana iyaka abin da ake iya yi wai na abun nan na tsaro a cikin wannan jiha. Yanzu tun lokacin da gwamna ya askarawa a cikin wannan jiha, ba askari nawa aka kashe a cikin wannan jiha? Ba ka iya lissafa shi. Saboda ba a ba hukumomin tsaron taimako da ya kamata a ba su a cikin wannan jiha da za su yi aiki kuma su samu cikakken nasara a cikin hidimomin aikinsu a cikin wannan jiha. Yanzu mu a Maradun, mai girma minista ya ce zai kawo wani unit na Navy a Maradun, amma yanzu kusan shekara ɗaya an kace ana neman a samu wuri ko amincewa gwamna, an kasa samu. Saboda mafi yawancin ɓarayin da muke da su a Maradun ai bayan ruwa suke, kuma idan akwai Navy nan za su yi amfani da wasu dabaru, tunda akwai dam nan da za a iya shiga a dudduba abubuwa a ga yadda za a iya kawo ƙarshen banditry a Maradun. Duk ɓarawon da ke Maradun bayan ruwa yake, bayan dam yake, amma an kasa samu. Kuma sannan ana son a ce wai ana iyaka ƙoƙari ga harkar tsaro. Ni tsakani da Allah a cikin wannan jiha ban ga abin da gwamnati ke yi ba na maganan ba da tsaro a cikin wannan jiha, ban gani ba. Na haka ina kiran ku da irin waɗannan abubuwa shi ya kamata ku sa gaba, ku ga cewa kun yi ƙoƙari kun lura da gwamna, kila in kun samu damar hira da shi. Duk taimakon da ya kamata a ba soja, gwamnatin jiha ce ya kamata ba shi. Duk wani kuma sannan lokaci lokaci mu ga gwamna yana yawo cikin ƙananan hukumomi ko inda aka ce an kashe mutane, ya kai ziyara, an ɗauki tallafi an ba su. Yanzu nan jihar wani tallafi ake ba mutane idan an kashe su a cikin wannan jiha? Babu shi. Babu wani tallafi da gwamnati ke ba da. Kuma idan gwamna ya yi tafiya baka san wane ne zaka je ka sama ba ga lalurar wannan jiha. Ƙananan hukumomi, ƙaramar hukuma da ke samun biliyan 1 ko miliyan 100, wata ya ƙare an bata miliyan 20, me za ta yi da su? Duk kuma abubuwan ga ku 'yan jarida kun san su, amma ba ku magana, sai ƙoƙarin yaɗa menene 'yan APC suka yi ko wani irin zagi za a wa 'yan APC in ji mutanen PDP. Shi Mustapha Jafaru Kaura da yake irin waɗannan maganganu, wani lokaci sai in tausaya mu rayuwar shi. Ban sani ba ko yaranci ne yake damun shi ko kuma sanin rashin sanin ya kamata. Don shi mutum a rayuwar shi ya kamata ya san wane ne mai gidan shi a hidima ta rayuwa, kuma wane ne ya girme shi a cikin wannan hidima. Maganganun da yake faɗa ma mutane zai zo ya yi da ya sanin abin da yake faɗi a cikin rayuwar shi. Da kuma ba maganganu ba ne na alheri yake yaɗawa a tsakanin mutane. Kuma ya ma za ka zo ka kalli idon mutane wanda ka zaga kuma ka ce wata hulɗa za ka sakewa. Yanzu wannan siyasa ba ana maganar wai Dauda yana son ya dawo APC ba? To in ya dawo APC, ina Mustapha Jafaru zai sa kan shi? Ni ba abokin da ya kamata wai in zo in tsaya yi magana a kan shi ba ne, ya san na san shi, kuma dukkanin wanda ke PDP a cikin wannan jiha ya san wane ne Dan Maliki. Mu abin da muke magana shine a yi abin da zai taimaki jiha, a cece ta daga wannan ruɗu da fitina da take ciki. Yanzu damuna ta sauka, akwai garuruwa da yawa waɗanda ba a zuwa a yi noma a cikinsu, kuma an sa ma talakawan wannan ƙasa kuɗaɗe da za su biya su je su yi noma, ko biya su kai, kuma babu tabbas na cewa ɓarayi za su ba su zo gonakin nan. Abin da ya kamata gwamna ya sa ya mai da hankali kan shi kenan. Amma kwanan nan da na ga sun yi biki na shekara 2, sai an ce wai yana maganan wai a zo a cashi. To in ya cashe shi sai dai ya cashe shi nan Gusau, amma wallahi ba zai je Ƙaura ya cashe ba, ko ya je Maradun ya cashe, ko Gumi ko Bukkuyum, saboda su waɗannan mutane da suke waɗannan garuruwa ba sa ma iya kwana da irin su rufe balle su yi magana wani cashewa a rayuwa. Shi yanzu gwamna shi yake da kwanciyar hankali har da zai zo ya magana wai yau za a cashe, saboda shi lafiya lau yake da shi da iyalan shi a nan cikin gari, bai damu da abin da ƙauyawa da mutane ƙauye ke fama da shi a cikin garuruwan su ba. Da ya kamata a ce ga yanzu gwamnan jihar Zamfara wallahi kuka yake da bayan shi da fita da yan wannan biyu da ta yi mai ta kula mutanen Zamfara. Ai muna garuruwa, muna da ƙananan hukumomi, kuma mun san menene ake yi a waɗannan wurare. A ƙananan hukumomin mu ba mu san abin da aka ƙulla na ci gaba ba a cikin waɗannan shekaru guda biyu da aka yi. Ana ta maganan Gusau, Gusau, Gusau.
To ai ina son tuna ma Dauda Lawal cewa ya sani da cewa shi fa ba gwamnan Gusau bane kawai, gwamnan jihar Zamfara ne, gwamnan al'ummar jihar Zamfara ne. Kuma duk maganan ayyuka da ake cewa wai gwamna yayi a cikin garin Gusau, wallahi ba su kai kilomita 20 na tituna a cikin wannan jiha ba. Abdulaziz Yari lokacin da yana gwamna, wannan titi da ya na Muslim Foundation wanda ya zagayo kiwo har gidan Bulawaiman, duk ya fi tarkacen ayyukan da Dauda Lawal ya yi a shekarun shi 2 a cikin wannan gwamnati. Kuma mun san duk sauran gwamnatoci sun iya kai su a ƙauyuka, shi ne yasa kawai hidimar shi kawai a cikin Gusau take. Ko kuma mu 'yan ƙauyawa ba gwamnan mu bane, har in ga wani ba ƙauye wai ya zo yanzu yana wani maganan PDP a cikin jihar Zamfara, wallahi rashin sanin ciwon kai ne. In Gusau zai wa gwamna sai ya zo ya mata gwamna shi dai. Amma mu ƙauyawa mun san ba mulkin mu yake ba, saboda ba mu ga wasu ayyuka na alheri da ya kawo a cikin wannan jiha ba. Ana maganan titi, a mai fenti, yanzu dukkanin ayyukan da Dauda Lawal ya yi a cikin shekara 2 ayyuka ne wanda ba shi faro su ba. Wannan airport da ake magana, ai Mahmudu Aliyu Shinkafi shine ya fara maganan airport a cikin wannan jiha. Bayan ya ƙare Matawalle ya zo ya ɗora akan wannan. Yanzu yake maganan ya zo ya da kammalawa. To dama aikin gwamnati ai haka yake. In wani ya fara ka zo ka kammala, sannan kai ka fara waɗansu sababbi waɗanda ba kai ka kira su ba. Ana maganan gyaran investment house, duk wanda ke cikin jihar nan ya san Mahmudu Aliyu Shinkafi shine ya zo da maganan investment house a cikin wannan jiha. Kuma gashi ne yanzu ana gyara, kuma muna farin ciki. Ni na sha rubutu a cikin page na Facebook cewa ya kamata Dauda Lawal ya gyara investment house, saboda in ya gyara shi ai jihar ce za ta haskaka, kuma Gusau ɗin da yake so ya ƙawata za ta ƙara haske. Duk da yake mu ƙauyawa mun san haska Gusau ba wani amfani zai yi gare mu, mu da muke ƙauye, sai dai can ya je ya nemi wani abu wanda zai mana, wanda zai haskaka mana namu ƙauyuka, domin da ya haskaka Gusau ya gane cewa mu ma al'umma ne da yake mulki a cikin wannan jiha. Yanzu kaman waɗannan tituna da aka yi sababbi, akwai wani abu wanda mutane ba su sani ba. Yanzu ina son in tambaye ku tsakanin ku da Allah, yin waɗannan tituna daga yanzu zuwa daga lokacin da aka fara su aka buɗe su, mutum nawa aka kashe a cikin wannan junctions ɗin da ake, wanda inda roundabout aka yi aka gyara su da ba za a samu waɗannan haɗura ba. Amma mutum kawai da ya zo ya ga danja ta gwada bai ya shawo iska kawai wani yana can shi ma ana rigyangen wani ya wuce wani. Don haka mu har yanzu ba mu kai level ɗin da za a ce wai irin waɗannan tituna ko Abuja da ake magana ai akwai roundabout wanda suke da haɗura wanda dole sai kai roundabout. Don haka ne abin da ke magana shine, ni dai a tawa fahimta, shekaru 2 da Dauda Lawal ya yi na mulkin wannan jiha, ba wai muna mashi fata ta rashin samun nasara ba, amma ni abin da nake gani a nawa gani shine duk ayyukan Dauda Lawal sun tarkatu sun koma. Yanzu kaman ina nan sai ji ana cewa wai Dauda Lawal zai je wai ayi kwamishinan wani gini da aka yi a nan secretariat, Jibiya ko secretariat. Menene kwamishinan? Wani fenti za ka yi? Ko ka ce za ka yi wani fenti a cikin asibiti wanda za a zo wai a sake buɗewa domin wai ka cika shekara 2? Kai menene ka fara? Yanzu muna da ɗalibai a Cyprus wanda suke cikin matsala, gwamnatin jiha ta kasa yin komi, an kasa zuwa a duba lalurar su, a yi abin da ya kamata yaran nan su dawo gida ko su ci gaba da karatun su. An ƙyale su, kuma babu inda ba su je suka kai magana ba. Da haka ni abin da nake magana, don Allah kada mu tsaya muna ɓata lokacin mu akan hidimomi, saboda mu a Zamfara mun san da cewa lokacin da Matawalle ya gwamna, tsakani da Allah alherai da suka isa a tsakanin al'umma da ayyuka da yabba matasa a cikin wannan jiha, wallahi ba za ka kwatanta su da abin da Dauda Lawal ke yi ba. Yanzu 'yan siyasa shi ma na PDP da ke cikin wannan jiha, sai ku je ku tambaye su wani hali suke ciki. Na daidai ba su iya gani ne, gidan gwamnatin ba mai shiga, gida ne ba mai zuwa. Haka ake siyasa? Ko duk wahalar banza, kuma an zaɓe shi ba ko sisin ko ban shi a cikin wannan jiha. An zaɓe shi kyauta, amma yanzu gane yake yana da dubarar da zai iya sa ya ci zaɓe. Wancan alƙawalin da aka yi na cewa bayan sati 3 za a samu zaman lafiya, talakawa su rinka kwana da hawa da idanunsu kulle, ita wannan magana babu ta.
Don wallahi tallahi a cikin wannan jiha, na rantse da girman Allah, ci baya muka samu ga hidimomin tsaro a cikin wannan jiha, wallahi ba ci gaba ba. Kuma akwai garuruwa da yawa da suka tarwatse, amma sai har cewa ake wai yanzu kana iya zuwa ko ina a cikin wannan jiha. Titunan mu a cikin Zamfara, wallahi babu titin da za ka yi tafiya cikin tsanaki ba da wani fargaba ko tsoro a cikin rayuwarka ba. To wannan ku ya kamata a ce har mutane wasu tsaya suna wani abin nan, mutane suna ce mai gwamnan Gusau, ni na ɗauka haka nan gwamnan Gusau. To amma in ma gwamnan Gusau ne, yanzu nan garin tsakanin ku da Allah ina son in tambaye ku, duk da yake na ga babu ɗayan ku da ya labari akan wannan hidimar. Wata nawa muka yi a nan cikin garin Gusau muna fama da matsalar ruwan sha? Wata nawa muka yi? Wata 3 aka yi nan garin ana sai da jarkar ruwa naira 200 a cikin wannan jiha. Kuma an ce ita matsalar ruwan amma an shawo kanta, an magance ta. To duk da yake godiya ya kamata in yi, amma dai hidima ce ta siyasa wadda yake na daɗe ban faɗi menene nake hange a cikin wannan tafiya ta wannan gwamnati ba, wanda ya kamata in ɗan yi bayani akai, saboda ba na son in yi saurin shiga cikin wannan maganganu, saboda ganin nake kamar har yanzu lokacin siyasa yana da saura. Amma tun da abin da suke so kenan, to za su sun neme shi kuma za su same shi. Don haka ina ƙara kira gare su, musamman 'yan PDP a cikin wannan jiha, wanda koyaushe su aikin su ba faɗin alheri ba. Abin da ake so a ɓata ma wani suna, a ci zarafin wane. Yanzu in ba dan shirme da rashin hankali irin na 'yan PDP a cikin wannan jiha ba, wai za ka zo ka ce wai gwamna wai da shi aka haɗa baki aka ɗauke ɗaliban wani gari. Ka ji wannan? Wai har an yi magana an ba shi kuɗi naira miliyan 300. Wannan sakarci ne. Kuma da kuka ɗauke shi kuka yaɗa, duk kamata ya ku zama ko za mu game ku duk mu mashi ku abin nan mai maku bugu guda. Eh? Shi yasa nake cewa ku yi hankali da abubuwan da kuke yaɗawa, saboda abubuwan ba wani taho muku za su yi da sauƙi ba idan kun ci irin wannan abun za ku yi. Kuma ku yare ne waɗanda ya kamata mu ɗan gargada kuma mu gaya musu abin da ya kamata saboda rayuwarsu ta kyautatu ta inganta. Ina ganin ya kamata in tsaya a haka. Godiya ƙwarai da gaske gare ku da kuka samu lokaci kuka zo. Ina ganin ma kamar ma duk kuka kwashe ribar duk hidimar da aka yi a cikin hidimar sallar nan. Eh? Don haka ina ganin Bahassan da ɗan Ayyadami sai kun zo kun sake kawo mana wata takarda ta gayyata. Eh, a nan gaba insha Allah. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.